الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau shine darasinmu na 20 daidai. Idan mai bibiyan wannan shirin yana bibiya, zai ga mun yi magana akan addarsul awwal, addarsul thani, addarsul thalith. Yau za mu yi magana akan addarsul rabi fil ikfa'i alhaqiqi. Muna magana akan abin da ake ce masa al-ikfa'ul haqiqi. A wancan darasin mun dan fara magana akan fa'idatun sautiya, sai lokaci yayi, shine sa za mu dora daga fa'idatun sautiya. Al-ikfa'ul haqiqi, akwai abin da ake ce masa fa'idatun sautiya. Ma'ana fa'idatun sautiya shine lokacin da za ka yi al-ikfa'ul haqiqi, akwai inda gunna na al-ikfa'ul haqiqi zai zama mai kauri, akwai inda gunna na al-ikfa'ul haqiqi zai zama siriri. Daman ɗayan biyu ne, ko dai mufakham ko dai murakkak, ko dai mai kauri ko dai siriri, ɗayan biyu ne. To shine mutum ya san a ina ne za a markauri, a ina ne za a siranta. Inna gunnatan nuni sakina inda mulaqatiha li ahadi hurufil isti'la. Ita gunna na nunu sakina lokacin da ta haɗu da ɗaya daga cikin huruful isti'ila khamsa. Idan muka samu harufan isti'ila'i guda biyar cikin bakwai, kamar yadda muka faɗa cewa huruful isti'ila shine me? Shine khussa, daghtin, qiz. Wannan su ne guda bakwai: khussa, daghtin, qiz. Wayannan hadhihi hurufu sab'a. In kaga dama a farkon abayat ka ce qad sadda, qad qala sadduka zaliman khaffid drama ghurami. To wayannan za mu cire wannan alghayi, sannan mu cire mai alha. A cikin bakwai in muka cire biyar, mun samu sauran biyar kenan. To waɗannan biyar ɗin su ne suka rage a wannan, su ne as-sadu, ad-dadu, ad-dha'u, ad-ta'u, al-qafu. Waɗannan harufa guda biyar, to ana yin tafkimi a sautul gunna. Idan ɗaya daga cikin waɗannan ya zo, zai ka samu gunna na al-ikfa'ul haƙiƙi, to za ta koma mai kauri. Ga sadun, sai ka ce alladhina hum ansa, alladhina hum ansa, ansa. Kaga wannan daga ji kaji gunna wacce take mai kauri, amma kenan mutum ba zai ce allazina hum ansa, a'a, ansa, li'anna sada min hurufil isti'la wal gunnatu tufakhamu huna. Hakan nan in ka samu dadun, idan mutum ya samu dadun a wajen al-ikfa'ul haqiqi, nan ma haka zai yi. Sai ka ce me? Qul in dalalt, qul in da, qul in da. Ba za ka ce qul in da, A'a, me yasa? Annunu sakina hukmuha al-ikhfa li ityani ad-dad ba'daha, والضاد من أحد حروف الإخفاء الحقيقي المجموعة في أوائل بيت الشعر. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. هذا هو الإخفاء الحقيقي. هكذا إن كسموا الضاء إلا من ظلم كو لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. لا تقل إلا من ظلم، من ظلم ya zama shi ma irin wancan. Hakan nan in ka samu Allah, idan mutum ya samu harfin ta, nan ma gunna labudda an takuna mufakhama, sai ta zama mufakhama, shine ta zama mutum ya cika ka'ida. Hakan nan in mutum ya samu qafun, shi ma haka. Wa qis ala zalika wa fil Qur'an, ya mutum ya duba duk inda ya ga waɗannan ya zama gunna tana da mai tana da kauri. Amma ana siranta gunna a wajen huruful istifal. Duk harafin da ba harafin isti'la'i ba ne to istifali ne. Huruful istifal in muka ɗauka jimun yana ciki, za mu ce man ja'a bil hasana, man ja'a, la taqul man ja'a, la. Hakan nan mun ɗauki zalun yana ciki, man zallabi yuqridu Allah qardan hasana, man za, la taqul man za, la. Hakan nan ta'un tana ciki, jannatin tajri, jannatin ta, la taqul jannatin tajri, la. Wa qis ala dhalika jami'ul huruf, dukkan harufa in dai ba huruful isti'la'i ba, to gunnatu na al-ikfa'ul haqiqi takunu muraqqaqa. To wani zai ce akwai guda biyu da suka rage, harful isti'la'i bakwai, sauran huruful istifali mun rage biyu kuma a can mun ce banda su, banda al-kha'u, banda al-ghayn. Me yasa? Saboda su akwai kilafa, akwai kaɗan kaɗan ƙwarai daga cikin malamai da suka ce ana musu me, ana musu gunna. Kun gane ko? Suna ga sai su ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Akwai masu wannan. Kaga mun samu alkha. Hakan na a gainu suna cewa min ghil, min ghil. To akwai waɗanda suke ganin waɗannan guda biyun sun haɗa su da me huruful ikfa waɗancan kenan. Amma wannan dai saboda su waɗannan daman gunna ba ta zuwa a kansu ne, abin da ke zuwa kansu shine al-izhar al-halqi wanda muka yi a cikin darasinmu da ya gabata. Abu na gaba shine tahdhirun sauti. Wannan tahdhirun sauti dole mutum ya kula sosai a wajen sautinsa. Alal qari'i an yuhadhdhira min al-mubalagha fi izhar al-gunna. Kada mutum ya kai makura wajen bayyana gunna, fayamudduha aksar mimma huwa matlub, har yayi sama da abun da ake buƙata. Misali, idan mutum zai karanta kuntum, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, kuntum wa kuntum azwaja. To Ganin lokaci yayi, in Allah da za mu tsaya a nan. A darasinmu na gaba za mu ɗora daga kan tahdhiru sauti. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.